بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan August, miladiya 2026. Insha Allah za mu ci gaba da darasinmu da muka saba yi a cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta kissoshi da sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kissoshin wasu magabata tun daga kan sahabbai da wanda suka biyo bayansu cikin magabata wanda suka yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kissa na 82, za mu tashi a kissa na 83 kenan. Na'am. Taken kissa na 83 shine anta wa ahlu darika min ahli aljanna, da kai da danginku 'yan gidanku duka 'yan aljanna ne. Taken kisan kenan. Kana ba'dul alawiyyin nazilan bi madinati Balkh, wa lahu imra'atun alawiyya wa lahu banatun qad asabahunna al-faqr wa mata ar-rajul, فخرجت المرأة بالبنات إلى سمرقند خوفا من شماتة الأعداء، فاتفق خروجها في شدة الشتاء، فلما دخلوا البلد أدخلتهم المسجد ومدت تحتال في القوت، فمرت بجمعين، جمع على رجل مسلم وجمع على مجوسي هو ضامن البلد. فبدأت بالمسلم فشرحت له حالها، وقالت: أريد قوت الليلة. فقال: أقيمي عندي البينة أنك علوية. فقالت: ما في البلد من يعرفني، فأعرض عنها. فمدت إلى المجوسي فأخبرته بالخبر وحدثته بما جرى لها مع المسلم، فبأس معها أهل داره إلى المسجد، فجاءوا بأولادها إلى داره فألبسوا الملابس الفاخرة. فلما انتصف الليل رأى ذلك المسلم في منامه كأن القيامة قد قامت واللواء على رأس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإذا قصر من الزمرد الأخضر. فقال له: يا رسول الله، لمن هذا القصر؟ قال: لرجل مسلم موحد. فقال: يا رسول الله، يا رسول الله، فأنا مسلم موحد. فقال له النبي: أقم عندي البينة بأنك مسلم موحد. فبقي الرجل متحيرا، فقال له: لما قصدتك العلوية قلت لها أقيمي عندي البينة، هكذا أنت أقم عندي البينة. فانتبه يبكي ويلطم، وخرج يطوف البلد على المرأة حتى عرف أين هي، فأرسل إلى المجوسي فأتاه فقال له: أين العلوية؟ قال: عندي. قال: أريدها. قال: إلى ما إلى هذا من سبيل. قال: خذ مني 1000 دينار وسلمهم إلي. قال: ما أفعل؟ قد استضافوني ولهق بي من بركاتهم. قال: لا بد منهم. قال المجوسي: الذي تطلبه أنا أحق به، والقصر الذي رأيته لي خلق، أتدل علي بإسلامك؟ والله ما نمت ولا أهل داري حتى أسلمنا على يد العلوية، ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم كما رأيت، وقال لي: العلوية عندك وبناتها. قلت: نعم. قال: القصر لك ولأهل دارك، وأنت وأهل دارك من أهل الجنة، خلقك الله مؤمنا في العذل. Wannan kissa ne mai ɗan tsawo kaɗan, amma kuma mai darussa da yawa a ciki. Abinda wannan kisan yake cewa shine wata mata, wato daga cikin jikokin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. In aka ce al'alawiyi, In aka ce Alawiyya, to kaman nisba ne zuwa ga Sayyiduna Ali. Idan an ce mutum ma mutum Alawiyi, ana nufi shi jikan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ne. Kaman yadda idan an ce Alhassani, ana nufin jikansa ta gurin Sayyiduna Alhassan. An ce Alhusaini, ana nufin ta gurin Sayyiduna Husaini. To, shashin Alawiyawa sun sauka a Madinatu Balkh, kuma yana da mata wanda take ita ma ba Alawiyya, kuma suna da 'ya'ya mata. Allah ya jarabce su da talauci mai tsanani, sai shi mutumin ya mutu. Sai ita matan ta fito da yaranta matan ta tafi Samarkand, tana tsorace makanta zagin magauta, zagin abokan gaba. To lokacin da ta fita zuwa Samarkand ana tsananin sanyi. Da suka shiga gari, wannan bawan Allah ya ce sai na shigar da su masallaci. Sai ita kuma matan ta fita tana zazzagawa, tana neman abin da data ba ma yaranta su ci. Sai ta shige wasu guruf guda biyu. Guruf na farko wato musulmi ne, guruf na biyu kuma ba majusi ne, ba musulmi ba ne. Sai ta fara zuwa wajen musulmi, sai ta faɗa masa, ta ce to ni ga halin da nake ciki, ni jikar Sayyidina Ali, ni Alawiyya ce, na zo da yara na mata, ba mu da abincin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu ci a wannan daren. Sai ya ce ki kawo hujjan da zai tabbatar ke jikar Sayyidina Ali ce tukuna. Sai ta tafi ta ce to ai duk gari ba wanda ya san mu, ballantana in ce wane ya sani, mu baƙi ne. Shi kenan sai ya kawar da kai gabarin ta, ya ƙyale ta, yake taimake ta. Sai ta zo gurin ba majuse, shi wannan wanda ba musulmi din ba, sai ta ba shi labarin halin da take ciki, ta ba shi labarin abin da ya faru tsakaninta da musulmi. Sai ya tura wato jama'a, aka je gidan da take, masallacin kenan, aka kwaso yaranta nan mata. Ya zo ya saka musu kaya mai kyau, ya ba su abinci, ya ba su masauki. Shi wannan ba majuse wanda ba musulmi din ba. Da daddare sai shi wancan musulmin sai ya yi mafarki, ga gangami nan, ga alkiyama ta tsaya, ga tuta Annabi Muhammadu yana riƙe da liwa'ul hamdi, ga wani bene nan na zumurrut, ma'ana kamar bene na yaƙutu hakan nan, ko a ce benen da aka gina shi daga dutse mai tsada. Sai ya ce ma manzon Allah, ya Rasulallah, wannan bene mai kyau na waye haka? Sai ya ce wannan benen na musulmi ne mai kaɗaita Allah. Sai ya ce ya Rasulallah, ni ma musulmi ne kuma ina kaɗaita Allah. Sai manzon Allah ya ce ka bani hujjan da zai tabbatar min kai musulmi ne kana kaɗaita Allah, kawo hujjan da zai tabbatar da haka. Sai yana cikin damuwa, sai manzon Allah ya ce wata mata bata zo gurinka ta ce maka ita jikar Sayyidina Ali ce, jika ta ce, tana neman taimakon ka, kace ta kawo maka dalili ba, hujja? Kai ma waye hujjan da zai tabbatar kai musulmi ne muwahhidi? Sai kawai ya farka yana cikin firgici, yana dukan fiskansa, ya fita yana ta yawo a gari yana neman matan, har sai da ya gane yadda take. Ya je gun majusan ya ce masa ina wannan baiwar Allah da ta zo jiya ba Alawiya? Ya ce tana gurina. Ya ce to ina bukatan zan karɓe ta. Sai ya ce wannan ba zai yiwu ba. Sai ya ce zan baka dinari 1000 ka bani ita da ita da iyalanta. Sai ya ce ko me ka bani baran yi ba. Ya ce sun zo na sauke su a gidana kuma albarkansu ya same ni, kuma ba makawa ba dan taɓa rabuwa da su ba har abada. Sai ba majusan ya ce abin da kake nema ɗin nan fa ni ma na cancanci wannan abin kuma nawa ne. Benen da ka gani na aljanna don ni Allah ya halitta. Sai shi wannan ba majusan ya ce, shi musulmin ya ce meye zai tabbatar min da cewa to ka musulunta kai musulmi ne? Sai ya ce ai wallahi jiya da ni da iyalaina Ba mu yi bacci ba sai da muka karɓi musulunci a hannun wannan jikar manzan Allah. Kuma ni ma na ga manzan Allah kamar yadda ka gani. Annabi Muhammadu ya ce mun wannan matan amana ce a hannunka da ita da 'ya'yanta. Kuma ya ce mun wannan benen da ka gani naka ne da kai da iyalanka. Kuma Allah dama tun fil azal ya halicce ka kai mumini ne. To kun ga darussan da yake cikin wannan kissan yana da yawa gaskiya. Ya daga cikin darussan da yake cikin wannan kissan shine ba a raina mutum daga kama. Ba a raina mutum daga kama. Dan kawai kaga kamannin mutum a wani yanayi mara daɗi ko a wani yanayi na talauci ko a wani yanayi na buƙata, kar ka raina shi, baka san waye shi ba. Ta iya yiwa mala'ika ne, ta iya yiwa wani waliyi ne, ta iya yiwa jarabtanka Allah ya turo wani aljani ma, duka zai iya faruwa. To kar ka raina mutum daga kamansa. Idan mutum ya zo wajenka ka saurare shi, ka saurari abin da yake tafe da shi. In ba da ka taimake shi ba, to kar ka masa bakar magana, kar ka zage shi, ba shi ya tafi. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka ce wa mutum Allah ba da sa'a, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ko a yi haƙuri, ya fi ma ka ɗauki sadaka ka bashi, bayan ka bashi ka bi shi da zagi da cutarwa, ka ce kai mutane sun lalace, kaza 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 kaza, ka zage shi ko ka walakanta shi. Za ka iya ganin mutum a hali mawuyaci amma yana da daraja a gurin Allah. Allah da sanansa ya bar wannan bawan a haka, ya jarabce shi ne, kai ma kuma ya jarabce ka. Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi man law aqsama ala Allah la abarrahu. Akwai wanda zaka gan shi ba yi da yanayi mai kyau, kansa da ƙura, jikinsa duk datti, in ya zo ma ƙila koransa za ku yi, amma na da matsayi a gurin Allah. Saboda haka kar ka raina mutum daga yanayinsa, kar ka raina mutum dan kaga ba yi da shi. In da ka taimake shi, ka taimake shi. Yadul uliya khairun min yadis sufla. Duk wanda ya ɗauka ya bayar ya fi wanda aka bawa. Allahn da ya karrama ka har da a iya zuwa gunka a tambaya, to ya kamata ka ji kunyansa shi da ya baka ba tare da ka cancanta ba. Kai ma kuma ya kamata ka bayar domin sa. In kuma ba da ka bayar ba, to kar ka cutar. Dan mafi muni shine ka cutar da mutum bayan baka bashi ba, ka zage shi ko ka faɗi wani bakar magana ko ka ce nan wane ya zo wajena, kuma fa lokacin da ya zo baka bashi ba, baka taimake shi ba. Ka zage shi, ka ce masa mutumin banza, kaza kaza kaza, wanda duk halin mutanenmu ne a yanzu. Amma in kana son ka ga rawan jiki da bara-bara, to a ga mutum mai abin duniya, ko ba dai bayar ba, da ka ga ana haba-haba da shi, ko baya bayarwa, to mutane suna haba-haba da shi, suna son sa, suna karrama shi. Kuma ko kuɗin me, ko kuɗin yanke kai ne, ko kuɗin shan jini ne, in dai aka ga mutum da kuɗi, to shine abin girmamawa, abin mutuntawa. Idan kuma an ga mutum bayi da shi, shine abin tozartawa, abin ƙasƙantarwa. To wannan makantan da yake damun al'ummanmu ba ƙaramin bala'i ba ne. Masu rauni su ne masu daraja a gun Allah. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Nasara da arziki da ruwan sama da kuke samu duk albarkar raunana ne. Ba dan su ba da ba za ku samu ruwan sama ba. Saboda haka masu raina mutane in sun gansu da yanayi sai su bi a hankali, dan da ka je ka jawo ma kanka babban bala'in da baka san ƙarshensa ba. Kuma darasin da yake cikin wannan kisan na gaba, idan mutum yana da nasaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to al'amarinsa ka bi a hankali. Babu ruwanka da wai sai ka zo ka titsiye shi. Allah ya ƙara wa Maulanmu Shehu Ɗahiru lafiya. Idan mutum ya zo ya ce mishi na ga manzan Allah, to shehi fa bai taɓa musawa ba, sai ya girmama shi, ya karrama shi, ya ba shi kyauta ma. Man khada'ana billahi in khada'ana lahu. Ko ma yaya ne mutum tun da dai har ya fake da manzan Allah, to ya san manzan Allah na da daraja a gunka ne. Shi kuma da ya ƙaryan ya je ƙaryan da ya same shi. Ko mutum ya zo ya ce shi sharifi ne, Jikan annabi ne, to mutanenmu magabatanmu ba su zuwa suna musu suna ce fito mana da nasabanka, daga ina kake, kafa mana dalili, ba su yi. Sai dai kuma mutum ba zai zo ya fake ya ce shi jikan annabi ba ne yana barna, wannan kuma ba zai yiwu ba. Dole ne a yaƙe shi, a yaƙi ɓarnansa kowaye shi. Ko da ba a ƙaryata shi an ce kai ba jikan annabi ba ne, amma ɓarnan da ya zo da ita to ba za a batta ba. Wannan shine sunnan magabata. Idan mutum an ga yana da wani dangantaka da manzan Allah ko da na ƙwayan zarra ne, to shi kaman kambi ne a kayukan mutane. Abin girmamawa ne shi, abin darajantawa ne shi, abin kimantawa ne shi, saboda nasaban da yake da shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Sannan daga cikin darussan wannan kissan shine, daga cikin darussan wannan kissan, wato akwai ɗabi'un da zaka iya ganin musulmi na aikatawa ba ɗabi'u ne mai kyau ba. Akwai ɗabi'an da zaka ga wanda ba musulmi ba, kirista ne yake aikata wannan ɗabi'a, amma ɗabi'a ne mai kyau. Tuntuni an shaidi kiristoci suna da ɗabi'an tausayi, tuntuni an shaide su da wannan ɗabi'a, suna da tausayi, suna da kulawa. Sai dai da ke kiristocin kala-kala ne, amma dai mahad wanda suke danganta kansu zuwa ga Christianity tuntuna an shaide su da tausayi da tausayawa da jin kai. Musulmi kuma tuntuna an shaide su da zaman lafiya. Shi yasa idan ka ga rigima tsakanin musulmi da kirista, to an samu gurɓataccen musulmi ne da gurɓataccen kirista da makirci da annamimanci da aka kulla. Wannan shine kadai, amma ba wani rigima. Waɗannan suna addininsu, mu ma muna addininmu, muna yin da'awa cikin hikima ba tare da zagi ko cin mutunci ko ɓatanci ba. Muna nuna musu halayen kirki da halayen nagarta. Su Abdullahi ibn Salam da suka zo suka musulunta a gun manzan Allah, kiristoci ne. Takwabi manzan Allah ya ɗaga musu suka zo suka musulunta? Ba takwabi ba ne. Musulunta suka zo suka yi, har Allah yana faɗa, yana yabansu a Alƙur'ani: latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Su Abdullahi ibn Salam ne suka musulunta suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukka tarihi idan kana komawa zaka duba ka ga ko nasara kirista suka yi, annabi na farin ciki na murna da wannan nasara. Lokacin da aka rusa Rumawa, me yasa manzon Allah ya yi murna? Suwaye suka yaƙi Rumawan suka rusa su har manzon Allah ya yi murna? Ba kirista ba ne. Alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Waye suka yi nasara? Kirista ne suka yi nasara, amma manzon Allah ya yi murna. Saboda haka da kiristoci da musulmai abokan zama ne tintini, kowa na addininsa, amma an samu miyagu wanda suka yi hamla na salibiya, suka yi zalunci, suka yi kashe-kashe, suka yi makirci, suka yi taɓatanci wa musulunci, suka yi ta cune cikin musulmi, suna tura munafukai, suna cimma manufofinsu. Waɗannan su ne matsalolin da suka, wato su annoba ne, su ba su dama mulki suke nema, su imperatoriya suke son kafawa. To haka a cikin musulmai ma ana samun waɗanda dai Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To za ka iya ganin mutum yana da'awan musulunci amma ba yi da tausayi, ba yi da imani, ba yi da mutunci, ba yi da amana, ba yi da alkawari. Malam Gali, a fita waje a yi wayan, a fita waje a yi wayan, afuwa yana shigowa. An gane? Za ka iya ganin mutum musulmi ne, mai halin musulunci, mai sallah, mai komai, amma bayi da ɗabi'an musulunci. Duk abin da zai aikata mummuna ba musulunci ba ne. Za kuma ka iya ganin wanda ba musulmi ba kuma ya aikata abu mai kyau na addinin musulunci. Sannan daga cikin darussan da yake cikin wannan kisan shine, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanin masu aikata alkhairi kuma yana sanin masu aikata sharri. Saboda wannan kiristan, wannan ba majusan ya yi abun alkhairi ne, manzan Allah ya sani, kuma dalilin wannan abun alkhairin ya zamo dalilin musuluntansa, kuma dalilin samun ceton manzan Allah, har ma yana da gida a aljanna. Kamar yadda kuma mutum in ya aikata abu mara kyau, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji yana nuna masa, sai ya nemi gafara ma al'ummansa akan abin da suka aikata wanda bayi da kyau. Daga cikin darussan da kuma daga ƙarshe-ƙarshe za mu ɗauka a wannan kissan shine kyautatawa wa mutane yana jawo yardan Allah, kamar yadda rashin kyautata wa mutane yana jawo fishin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba majusan ya kyautata ne sai ya samu yardan Allah. Don haka idan ka kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kuma wannan kyautatawan ya ƙunshi komai. Duk halittun Allah suna buƙatan ihsani daga gurinka. Duk halittun Allah, ba iya musulmi ba, ba iya mutane ba, har dabbobi. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Ko kisa ne aka ce wani an yanke masa hukuncin kisa, to ba a ce a masa kisan walakanci ba, ba a ce a kashe shi da yunwa ba, ba a ce a kashe shi da kishirwa ba, ba a ce a hau dutse a ruso da shi daga saman dutse ba. A'a, in da a yi kisan ma, a yi wa mutum kisan mutunci. Idza qataltum fa ahsinul qatla ko fa ahsinul qitla. Idan za ku kashe, to abinda za a kashe din, in misali tunda Allah ya ce wanda ya kashe rai a kashe shi, to mutum ya a masa irin abin da ya yi. Wanda ya yi ta buga mutum kan mutum da dutse har kan ya kwankwatse, shi ma a yi mishi haka. Wanda ya sara wuyan mutum, shi ma a sara wuyansa. Wanda ya yi kaza, shi ma a masa kaza. Katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, rai da rai. Don haka idan mutum ya yi laifin da za a yanke masa hukunci, to za a yanke masa hukunci ne gwargwadon abin da yi. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Idza qataltum fa ahsinu qatla, in za ku kashe ku kyautata, wa idza zabahtum, in za ku yi yanka ma ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wukan da zai yi yankan da shi. Wal yurih zabihatahu, ya sassauta ya hutar da dabba. Na'am. To wannan kissan kenan. Allah Ubangiji ya saka mu daga cikin waɗanda da su rabbauta. Wannan kissan a dunkule a dunkule zan maimaita shi. Wata mata jikar Sayyiduna Ali ibn Abi Talib sun gamu da yanayi na talauci da ita da iyalanta gaba ɗaya. Suna Madinatu Balakh. Sai yanayi ya zo wanda har suka bar wannan garin suka tafi Samarkand. Da suka je suka sauka a masallaci, wani bawan Allah yana kula da su. Sai wannan matan ta fita tana nema ma 'ya'yanta abin da za su ci. Sai ta ga wasu mutane daba guda biyu, ga wasu mutane a gefe, ga wasu a gefe, da musulmi ne da ba majusi. Sai ta fara zuwa gurin musulmi, ta ce muna neman ka taimaka mana, ga halin da muke ciki, ni jikar Sayyidina Ali ce. Sai ya ce wani dalili, meye hujjan da zai tabbatar da ke jikar Sayyidina Ali ce? Sai ta ce ai duk garin nan ba wanda ya sani. Sai ya ce to ba zai taimake ta ba. Sai ta tafi. Sai ta zo gun ba majusi. Ba majusan sai ya ɗauke ta ya kai ta gida, aka ba ta abinci, aka ba su kaya mai kyau suka saka. Sai musulmin da ya kwanta bacci sai ya yi mafarkin alkiyama ta tsaya, ga manzon Allah yana riƙe da liwa'ul hamdi. Ya ga wani aljanna, wani bene da aka gina shi daga zumurrut, ma'ana daga kayan gwalagwalai da kayan dutse masu tsada. Sai ya tambayi manzon Allah ya ce wannan gidan kuma na waye? Sai annabi ya ce mishi wannan gidan na musulmi ne mai kadaita Allah. Sai ya ce ni ma musulmi ne mai kadaita Allah ya Rasulallah. Annabi sai ya ce meye hujjanka, meye dalilinka, kawo shaida. Sai ya ce ai, sai ya yi shiru ya ɗimauce. Sai manzo Allah ya ce ai jiya wata ta zo gurinka daga cikin jikokin Sayyidina Ali, ka ce ta kawo hujja, kai ma sai ka kawo hujja.
Sai ya farka daga bacci yana birkice, sai ya tashi yana ta neman ita wannan matan. Ya je gurin bamajusan, ya nemi bamajusan ya bashi ita. Sai bamajusan ya ce a'a. Sai ya ce wa bamajusan, dan baka dinare 1000. Ya ce ko me zaka ban, baran baka ba, abinda kake nema ni ma ina nema. Tunda ta sauka a gidana, albarka ya sauka a gidana. Kuma wannan gidan da ka gani a aljannan, ni ma Allah ya nuna min, ni ma na ga manzon Allah, manzon Allah ya faɗa min. Da ni da iyalaina dukkan mu jiya mun musulunta a hannunta. Kuma dama manzon Allah ya ce Allah ya rubuta tun fil azal, na yi mafarki annabi ya ce tun fil azal Allah ya rubuta ni ɗan aljanna ne, kuma dan musulunta saboda wannan kyautata wanda na yi majikan manzon Allah. Saboda haka kaga wannan aya ne da izna. Kuma wai wani darasi muhimmi da yake cikin wannan shine, wanda yake neman ya samu shaida a gurin Allah, to ya samu shaida a gun manzon Allah. Dan ranan alkiyama babu wanda zai yi shaida idan ba manzon Allah ba. Shine wanda zai yi shaida wa mutane. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika 'ala ha'ula'i shahida. Saboda haka kayi ƙoƙarin ka sasanta da manzon Allah tun daga duniya. Ka yi ƙoƙarin ka sasanta da manzon Allah tun daga duniya. Kar ka yadda ka haɗa kanka faɗa da manzon Allah tun daga duniya, ka ce baka neman taimakon manzon Allah, to ka haramta ma kanka samun ceton manzon Allah a lahira. Ka yi ƙoƙari ka samu yardan annabi, dan yardansa shine yardan Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Idan ka je kiyama ta tsaya, babu wanda zai kuɓutar da kai a gun Allah, saboda Allah shi bai san ka ba, annabi Muhammadu ya sani. Shi kuma annabi Muhammadu in baka daidaita da shi ba, ba za ka kai labari a gurin Allah ba. Shi ne mai shaida, shi ne ɗan aiken Allah, shi ne wanda ya isar da saƙon Allah. Kuma ba mai shiga aljanna sai annabi ya buɗe, kuma ba mai shiga aljanna sai ya biyo ta tafkin alkausara, kuma a tafkin alkausaran annabi Muhammadu ne da iyalansa. Don haka mutum ya biya hankali, duk tsaurin idanka da gautsinka ka yi a hankali akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka kai labari ba idan ka taba manzon Allah. Wallahi wallahi tun daga duniya sai ka walakanta, duniya ma sai ta ɗau fansa a kanka. Kai idan da za ka taba manzon Allah daga kai sai kai ka taba manzon Allah kuma kana jin wani abu akan manzon Allah, kai da kanka da ka kashe kanka da kanka. Walam yadri annal mima fi mawadi'i ba'u. Dafi ne ka guntsa ma kanka, dafi ne kaman zuma ne, ai ita take kashe kanta da kanta ko da dafinta. To inda da ka taɓa martaba manzon Allah kai da kanka da kanka a ɗaki, to kai da ka ɗau annabi Muhammadu a cikinka zai ɗauki fansa a kanka. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Sai kissa na 84. Amma tatimmu salata fi kitabika? Qala ba'd al-huffaz kuntu aktubu al-hadisa fa aktubu as-salata faqat. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم فقال لي أما تتم الصلاة علي؟ أما تتم الصلاة علي؟ قال فما كتبت بعد ذلك إلا صليت وسلمت. Wannan kissan takensa shine ba da ka cika salati a gare ni ba, taken wannan kissan kenan. Ɗaya daga cikin alhuffaz, masana hadisi, wanda wani mataki ne mutum in ya kai a ilimin hadisi sai a ce masa alhafiz, wanda ya haddace hadisin da sun kai kusan hadisi 100,000, shi ake kira alhafiz. To ɗaya daga cikin masana hadisi ya ce kuntu aktubul haditha, ina rubuta hadisin manzon Allah, fa aktubu salata faqat, in nazo wajen salati kawai ba na rubuta salatin sai in rubuta kamar yadda da ka ga wasu in sun zo suna rubutu suka zo gurin sunan manzon Allah, a maimakon su rubuta sallallahu alaihi wasallam sai kaga sun sa sadun, sun saka sadun din a cikin qausain. Ya ce to na zamo ina rubuta hadisi, idan na zo sunan manzon Allah sai in rubuta as-sala kawai in shige.
Ya ce sai na yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce amma tutimma salata alayya, ashe ba za ka na cika yin salati a gare ni ba? Ya ce fama katabtu ba'da zalika illa sallaitu wa sallamtu. Tun daga lokacin ban sake yin wani rubutu na zo kan sunan Annabi Muhammadu ba, sai na ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na rubuta masa salati da sallama. To nan wani abu ne shi ma darasi ne. Duk yadda ka ji an kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zuciyanka ya ambaci salati a gare shi, bakinka ma ya ambata. Manzon Allah ya ce albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Babban marowaci shine wanda aka ce Muhammadun Rasulullah bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wanda ya kai shi rowa wanda za a ambaci manzon Allah bai yi wa manzon Allah salati ba. Shi yasa dukkanin nau'o'in ibada akwai nau'in falalan da ake samu na lada, amma falalan salati babu wanda ya san iya girmansa. Salati kama Allah ne yake yi, ko kai in da ka yi salati ma annabi sai dai ka ce Allah ya yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kai ne zaka ce Allah ya yi, ba kai da ka yi salatin ba. Allah ya keɓance ma kansa shine zai yi sana'i na salati ga manzon Allah. Illa iyaka kai roƙa masa salatin zaka yi, roƙa masa Allah ya yi salatin zaka yi. Kuma dama da ka roƙa da baka roƙa ba, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da annabi suna yin salatin. Don haka idan ka yi salatin ka sharrafa kanka ne, ka ɗaukaka kanka ne. Ba abin da ya kai salati wa Annabi Muhammadu falala a cikin dukkanin ibadu, babu wannan abin. Ko sallah bai kai salati wa annabi falala ba. Saboda sallah idan ka yi iyaka Allah ya baka daraja 25, a wani ruwaya daraja 27. In ka yi a jama'a ka cika sujuda, ka cika ruku'u, ka cika tsayuwa, ka yi duk abin da ake yi. Amma salatin Annabi Muhammad, kuma sallah tana da sharuda, sai an yi tsarki, daga tsarki sai an yi alola, bayan alola sai an zo an kabbara, an yi takbiratul ihram, an yi ruku'u, an yi sujuda, an yi tahiyya, an fice daga sallah. Dole sai an haɗa waɗannan abubuwa. Amma salatin Annabi Muhammadu kana ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, to babu wanda ya san iya girman matsayin ladan da ka samu da darajar da ka samu a gun Allah. Shi sallah idan ka yi ta Allah sai ya maka, ya baka lada ko ya baka daraja. Amma salati kana yi ba sharaɗin alola, ba sharaɗin tsarki, kawai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, Allah da kansa dai maka salati ba ɗaya ba, Allah sai ya maka salati 10. In kai 10 Allah ya maka 100, in kai 100 Allah ya maka 1000, in kai 1000 kuma babu wanda ya san iya matsayinka da darajanka a gurin Allah. Shi yasa duk masana Allah da suka kalli tafiya ga Allah suka ƙure dubansu, sai suka gane yana gurin manzan Allah, sai suka dawo suka riƙe salati kawai. Salati kawai suka dawo suka riƙe. Shi yasa idan ka je da ka samu duk magabatanmu tafiyansu a hidiman salati ma Annabi Muhammadu ba abun wasa ba ne. Ɗauki littafin Abdulus Salawati ala Sayyidi Sadati na Imam Yusuf Nabahani, ko ka ɗauki Sa'adatu Daraini shi ma na Yusuf Nabahani, ko ka ɗauki Juhazu Sarih na Maulana Shehu Gibri Mazul Ma'arif, ko ka ɗauki At-Tazyil na Shehu Gibrima, ko ka nemi Itba'u Tazyil na Shehu Gibrima, ko ka nemi wani littafi ne ko na Shehu Aliyu Harazimi shi ma na salati, ga sunan littattafai na salatin annabi, ko ka ɗauki Alkanzul Masun na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kaga yadda ake yi ma annabi kirari. Akwai Da'iratul Matalibi a cikin Alkanzul Masun. Da'iratul Matalibi tana da babban al'amari. Duk muridin Shehu Tijjani ya yi ƙoƙari ya je ya samu izinin karanta Da'iratul Matalib. Salati ne aka yi wa manzan Allah da sana'i da addu'a cikin Ismullahi al'azam na ahamun sakakun hala'un yassun.
Shine aka bi alifin ɗin nan, Allahumma ya alifu salli wa sallim alal ba'i wa nuqtatihi wa shaklatihi salatan tu'allifu lana biha ya wahidu ya ahadul quluba, har zuwa ƙarshe. Allahumma ya ba ya ba ya Allahumma ya alifu ya ha'u, shi ma aka yi ma Annabi Muhammadu salati har zuwa yassun. Ya Allahu salli wa sallim ala mazharil uluhiyyati aini martabatiha wa sirriha salatan ta'khudhu biha bi majami'i qulubina. Ya samadu, ya hadi, ya rahmanu, ya rahimu, duka yana cikin wannan ahamun sakakon. Salatin Annabi ne aka yi shi da wani irin, yana da sirri, Da'iratul Matalib, babban sirri da za ka daɗe baka ga wato salatin da take fisgan mutum zuwa ga hadaran manzan Allah kuma take biyan buƙata irin Da'iratul Matalibi ba. To amma dai kun san abubuwa na sufaye yana tafiya tare da izini. To ka yi ƙoƙari ka samu izininta kafin ka kama yinta. Idan ka samu izininta, to insha Allah idan ka kama yi ba za ka daina yi ba har abada, Da'iratul Matalib. To a cikin Alkanzul Masun wal Lu'lu'ul Maknun na Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass da akwai waɗannan, in ke jin Kanzul Auliya'i a farko yake. Malam, ka je ka ga addu'o'i, subhanallah, ka je ka ga yadda ake kirari ma Allah, ka je ka ga yadda idan ana kirari ma Allah kai zaka zaci wani nassi ne na wahayi, ko kuma ai wannan wahayi ne na ilhama, saboda Allah ne yake yaban kansa da kansa cikin kansa. Dan duk wanda kaga ya yabi Allah, to Allah Ubangiji ne ya masa damana ya faɗa abin da ya faɗa. Shi yasa ana gane matsayin bawa a gurin Allah idan yana munajati da Allah. Girman fatahin da aka masa wajen munajatin, to anan ake gane waye shi a wajen Allah. Fatahi wajen iya kirari ma Allah da faɗan kalmomin yabo ga Allah da narkewa cikin shahudin Allah da yaban Allah da abin da sifofinsa ne na hakika da sifofinsa na zahiri da baɗini, wannan sai wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su cikin waliyai. To duka a cikin Da'iratul Matsalibi da aka samu waɗannan. To a taƙaice dai salatin Annabi Muhammadu babu abin da ya kai shi falala cikin dukkanin ibadu, kuma babu abin da Allah yake so bawa ya yi kamar salati wa Annabi Muhammad. Allah ya saka mu cikin masu yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu na manta na faɗi littattafan salatai, ban faɗi Dala'ilul Khairati ba. To Dala'ilul Khairati wannan uwa ce daga cikin ummahatu, al'ummu ce daga cikin al'ummahatu na salatan Annabi Muhammadu. Dan al-Imamul Jazuli sai da ya tattara duk salatan da aka yi kafinsa cikin Dala'ilul Khairati. To Allah Ubangiji ya kara mana son manzon Allah. Sai kuma kissa na gaba, ya da'ul kutuba fawqa al-mushaf, taken kissan kenan. Kana rajulani min as-salihina yarayani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manami wastamarra ala dhalika mudda ko wastamarra ala dhalika mudda thumma inqata'at ar-ru'ya an ahadihima فقال لصاحبه: إذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فأبلغه سلامي ثم اسأله لماذا لا يراك صاحبي يا رسول الله؟ فرأى صاحبه النبي فأبلغه السلام، ثم سأله عن سبب انقطاع الرؤيا عن صاحبه، فقال له النبي: لأنه ربما ودأ مصحفه ثم ودأ الكتب فوقه. فاستيقظ الرجل فقص رؤياه على صاحبه، فبحث صاحبه في مكتبه فوجد بعض الكتب فوق المصحف، فرفع المصحف فوق الكتب، فإنه لا يعلو ولا يؤلى عليه، ومن يعظم شعائر الله ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه ذلك، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Wannan kisan ya ce da akwai wasu mutane guda biyu suna mafarkin manzan Allah, dukansu suna yawan mafarkin manzan Allah. Sai ɗaya ya zo shi ya bar ganin manzan Allah, ɗaya kuma na gani. Sai ɗayan ya ce ma abokinsa, da Allah to idan ka yi mafarki da Sayyidina Rasulullah, ka ce masa, ya Rasulallah, abokina wane yana ganin ka, ya ce baya ganin ka, menene dalili? Ya ce to dan isa. Da ya kwanta kuwa, manzon Allah da ya zo mishi a mafarki sai ya ce, ya Rasulallah, ya abokina wane ya ce menene dalilin da ya sa ya yanke yin ru'uya da kai?
Sai ya ce Annabi Muhammadu ya ce masa, ka ce masa watakila saboda ya ɗaura wasu littattafai akan Alƙur'ani. Da ya tashi sai ya ce, to na yi mafarki da manzon Allah, Annabi Muhammadu ya ce ka duba ko ka ɗaura wasu littattafai akan Alƙur'ani. Sai kuwa ya je ya dudduba librarinsa, sai ya ga ya ɗaura wasu littafi ne akan Alƙur'ani. Sai ya ɗauke littattafan a saman Ƙur'ani. To daga nan sai ya ci gaba da ganin manzan Allah. Saboda yana daga cikin ladabi na Ƙur'ani, ba a ɗaura wani abu saman Ƙur'ani, ba a ɗaurawa. Saboda shi ya alu ne wala yu'la alaihi, shi ne a sama, ba abin da yake sama da Alƙur'ani. Ko mun darajar littafi to ba a ɗaura shi saman Ƙur'ani. Yana daga ma abin da ka ga mutanen mu sun saba da shi, sai ka ga mutum na karatun Ƙur'ani, wani dalili ya tashi sai ya ajiye a ƙasa, ya ajiye kawai a ƙasa ya tafi. Idan ka je masallacin Annabi ba za ka ga ana yin haka ba, ba a yi a masallacin Annabi. Mutum ya ajiye Ƙur'ani haka, yanzu da ka ga ana masa faɗa. Ɗaga shi ake, akwai gurin da ake ajiye shi, sai aje a ajiye. Idan ka gama karanta Alƙur'ani to ka ɗaga mushaf ɗin ka je ka ajiye shi gun da ake ajiyewa. Kun san akwai waɗanda malaman da suke cewa da akwai bambanci tsakanin mushaf da Ƙur'an. Shi wannan kwafin da muke karantawan sunansa mushaf, shi kuma Ƙur'an ɗin shine karatunmu, shine Ƙur'an ɗin. Abinda ake karantawan shine Ƙur'an, ayoyin. Shi kuma wannan takaddun sunansa mushaf. Shi yasa ake kiransa al-mushaful Usmani. Wannan bugun da ake yi na Hafs ɗin ana kiransa al-mushaful Usmani. To ba a ɗaura wani littafi saman Alƙur'ani, ba a yi. Akwai dalilan da yake jawo bala'o'i da yawa. Daga cikin wannan dalilan, duk abin da ya shafi taɓa janabin manzan Allah da martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ka bari ya zo kusa da kai, zai haramta maka ganin manzan Allah. Ko littattafan waɗanda da ka ga suna gautsi wa manzon Allah, suna sakan maganganu, ajiye shi a ɗakinka zai iya hana maka ruya da manzan Allah. Wallahi, wallahi zai iya hana maka ruya da manzan Allah. Littafi ana faɗa-faɗa a ciki ko ana yin abubuwa marasa kyau a ciki, kai kuma a matsayinka na ɗalibin ilimi ka ɗauka ka je ka tare su a cikin ɗakinka, to dai iya haramta maka ruya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saurara ma zai iya hana maka. Ana faɗan magana mara kan gado akan manzan Allah, kai kuma kana saurara, to zai iya haramta maka ganin manzan Allah. Ba kai kai ba, amma zai iya haramta maka. Kuma shi baiwa na ganin manzan Allah tunin salihai Allah ya musu. Wallahi akwai wanda duk dare in ya kwanta sai ya ga manzan Allah a mafarki, duk daren duniya sai ya ga manzan Allah. Kuma idan ya tashi bai ga manzan Allah ba, wata rana yakan ji kaman me ya aikata, sai ya tashi yana tuhuman kansa. Waye a cikin magabata yake ce lauga ba anni rasulullahi tarfata aini, da annabi zai faku da ni in bar ganinsa na kyafcin ido, ya ce zan ji kamar ni ba musulmi ba ne. Wani daga cikin magabata. Rabo ne. Kuma mai musu baya gani, wanda yake kokonto baya gani, masu yaƙini ne suke gani. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ko addu'a kake so Allah ya amsa maka, to ka sa yaƙini a zuciyanka. In kana kokonto to bara a amsa addu'an ba, amma sa yaƙini a zuciyanka. To haka shi ma ganin manzon Allah, sa yaƙini a zuciyanka manzon Allah zai zo, wallahi zai zo. Yana jinka, yana kusa da kai, yana tare da kai, zai zo. Amma in kana taraddudi kana kokonto, to za ka zauna cikin taraddadinka da kokwantonka. Kai haka ganinsa a faɗake yana daga cikin karaman ganin manzon Allah a faɗake. Waɗanda suke ƙaryatawa ba su gani, kai har a mafarki ma Allah yana hana musu, ba su samu. Amma wallahi wanda suka yarda Allah yana nuna musu. Kuma mu mun yarda, muna son Allah ya nuna mana. Mun yi imani da cewa ana ganin ka a mafarki ya Rasulallah, kuma kana ba da saƙo, kana albishir. Muna roƙon ya Rasulallahi mu ganka, mu ma ka ba mu saƙo, ka mana albishir. Kuma mun yadda ana ganin ka a faɗake ga wanda Allah ya zaɓe shi. Wannan ma mun yadda ya Rasulallahi, kafin mu bar duniya ka bayyana mu ganka a faɗake. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kun san kowane mutum ana auna shi ne gwargwadon irin imaninsa da kuma sallamawansa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum bai sallama ma Allah ba, ba ya samun cikan burin shi a duniya da lahira. Amma idan mutum ya sallama ma Allah Tabaraka wa ta'ala, to zai ga fatahi mabayyani, fatahi na zahiri da fatahi na baɗini. Babu kuma abin da ya kai girma a cikin fatahi kamar Allah ya maka fatahi na baɗini, shine fatahi cikin ma'arifa, fatahi cikin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara mana ma'arifa da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu iya ƙarawa ko lokaci yayi? Lokaci yayi? So lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Sai dai mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. A wannan addu'a namu na yau, addu'an al'imamu al-Hasan al-Basri ne. Addu'a ne daga cikin manya-manyan addu'o'i waɗanda suke da albarka. Al'imamu al-Hasan al-Basri shi ya karantar da wannan addu'an, kuma yana yin wannan addu'a. Kafin ka yi addu'an, ka yi tsarki kuma ka yi nafila, kuma ka karanta Fatiha sau bakwai, Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa gairil magdubi alaihim wala dallin, ka karanta sau bakwai. Sai ka roƙi Allah da wannan addu'an marra: Allahumma inna fi tadbirika ma yughni anil hiyal, wa fi karamika ma huwa fawqa al'amal, wa fi hilmika ma yasuddu al-khalal, wa fi afwika ma yamhu zalal. Allahumma inna fi tadbirika ma yughni anil hiyal. Ya Allah, a cikin tadbirinka, a cikin yadda kake juya al'amuranka, akwai abin da yake wadatarwa ga barin dabara. Wa fi karamika ma huwa fawqa al'amal. Ya Allah, a cikin karamcinka akwai abin da ya fi buri. Wa fi hilmika ma yasuddul khalal. Ya Allah, a cikin afuwanka akwai abin da yake toshe kowace baraka. Wa fi afwika ma yamhu zalal. Ya Allah, a cikin afuwanka akwai abin da yake goge kowane irin laifi. To za ka karanta wannan addu'an sau uku ko sau bakwai ko sau ɗaya, marra dai yadda ɗaya zai karu. To yana daga cikin addu'o'in al'imamu al-Hasanul Basri, addu'o'i masu tasiri wajen ƙara wa mutum kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ƙara wa mutum samun biyan bukatansa na duniya da lahira duka gaba ɗaya. Saboda haka abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.